A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga littafin Alkafi fi ilmi taskiya, talif na Maulana Sheikh Islam Al-Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu arda. Za mu tashi a cikin alkaramatu fil Islam. To kun san na farko akwai maganganu da yawa akan maganar karama. Mafiya yawan mutane wasu ma ba su ma san me ake nufi da karama din ba. Shi yasa sai suke zaton wani abun da ma ba ita ba a matsayin ita. Shi kuma abun yana buƙatar a gani. Wasu mutanen ba su san menene abun da ake nufi da karama ba. Shi yasa sai su zaci wani abun da ba ma karamar ba, sai su ɗauke shi a matsayin karama. Wasu kuma mutane sun jahilci abun baki ɗaya, su a wajensu babu wani abun da za a ce karama. Saboda gani suke yi idan an ce akwai karama to za a ware su wane da wane da wane a ce su ne masu karama, su kuma ban da su. Shi yasa sai su ce ba su yadda ba, babu ita. To shi yasa Maulana radiyallahu anhu zai yi treating wannan mas'alar a nan, zai yi mu'alajanta da hanyar da ya dace a ciki. Shine za mu kalla a nan wannan maganar. Bismillahir rahmanir rahim. Al-karamatu inda ahli sunna. Karama wajen ahli sunna. Ahlus sunna da ma'anar haƙiƙanin Ahlus sunna, ba da wani istilahi da waɗansu mutane suka yi mashi wani rawun suka ɗauko ta suka sa a ciki ba, suka ce shi ne kawai, in ya fita daga nan ba shi ba. Ma'anarta na haƙiƙaninta Ahlus sunna. Mun gane wannan. Abinda take nufi ta ne al'amrul khariq lil ada, al'amarin da ya zama ya keta al'ada. Yajrihi al-haqqu tabaraka wa ta'ala, wato wani al'amari ne wanda ya zamanto a al'adance bai cika faruwa ba, kawai sai kaga ya faru, shikenan. Wannan abun karama ne. Haka Allah Ubangiji kuma yake yi. Zaka gan shi kuma da yawa ta wani ɓangare daban, da ta wancan ɓangaren, da ta wancan ɓangaren, abubuwa ne da yawa wanda Allah Ubangiji yake kawo su a haka. Allah yana kwarin yadda shi Allah madaukakin sarki ala yadi abdin min ibadihi salihin, a bisa hannun wani bawa daga bayinsa managarta, li yakuna zalika dalilan ala ridahu anhu, saboda hakan ya zamanto dalili a bisa yardarsa akan wannan bawan, wa qabulihi lahu, da kuma karbarsa da yayi. Wa amma al-mu'jiza, ita ko mu'jiza, fa hiya al-amru al-khariq lil ada, shi ma al'amari ne wanda ya saba wa al'ada, amma yajrihi Allah, shi ko Allah yana kwarin yadda shi ne ala yadi rasulin min rusulihi, a bisa wani bawa da manzo daga cikin manzanninsa, ba da tahaddi, kuma mafi yawa yana zuwa bayan an kalubalanci wannan manzo din. Kenan a nan muna iya cewa daga cikin abun da za a gane bambanci tsakanin karama da mu'jiza, daga cikin su gashi kamar haka. Ita karama tana zuwa ne a hannun wani bawa daga bayin Allah, amma mu'jiza sai manzon Allah. Kenan in an ce mu'jiza to annabi kawai ake bawa mu'jiza, ba a cewa wani wanda ba annabi ba abin da yayi komin ban mamakin sa a ce mu'jiza ce, sai dai in a ce mu'jiza ce ta annabin da wannan bawan Allah ya fito a zamaninsa. Duk wani abin da zai zama karama a zamanin nan namu to ci gaba ne na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu, bambancin su, ita karama ba a yin tahaddi da ita, a kalubalanci mutum da ita. Kamar mutum ya ce na yi abu kaza, kai ma in ka isa yi, wato ni na yi kaza a matsayin karama, in ka isa kai ma yi. Ko za a ce wa mutumin yi mana kaza in har kai waliyi ne kana da karama, in ka isa kawo mana abu kaza. Kamar yadda aka ce wa Musa, in kunta ji'ta bi ayatin fati biha in kunta minas sadiqin, in ka zo da wata aya kawo ta mana. Awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ce fati bihi in kunta minas sadiqin. Fir'auna ce zo da shi. Kaga an kalubalance shi ne. To ita karama ba a yin haka. To nuna mana karama mana, a'a ba a yin haka. Ko kuma ya ce bari mu nuna karama, ko da abun yayi haka to za a ba wai abun ba haka ake yi mata ba. Nan wajen kawai ta dan kilo ba ne kenan an yi haka, a ba haka ake mata ba. Sannan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa, ai Allah subhanahu wataala ya yi tahaddi akan Alqur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, sai ce mai fatu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Kafin nan wajen koko a wani waje da ya tashi a wata sura Makkiya sai ce am yaquluna qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin, ku zo da sura 10 muftariyatin wanda aka kirkira. Kuma sai kaga ba zo da 10 ba. Wannan sura Makkiya kamar wannan ayar cikin Hudin ce. To ga wata a wannan sura madaniya sai ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin, yanzu ba ashar suwarin ba, suratin, sura ɗaya ku zo da ita. A sura madaniya da aka koma Madina kun yi rauni, ku kawo sura ɗaya yanzu mun rage ba 10 ba. Amma duk da haka a wata sura Makkiya cikin Al-Isra sai ce ai a ai kuma hutar da kanku, qul la in istamati al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi, ba su zo ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da za a haɗin gwiwa da mutanen can da mutanen can, mutanen da suke Makka kafin ai kaura da mutanen da suke munafukai da kafirai da yahudin da suke Madina da masu taurin kai da matsiyatan da aka baro a Makka waɗanda ba su musulunta ba, duk a harhaɗu ai haɗin gwiwa da aljanu da mutane da na farko da na ƙarshe a zo da irin Alkur'ani, ba za a iya zuwa ba. Kuma har yanzu ba zo da shi ba. Kuma wannan ƙofar har yanzu tana buɗe. Abinda muke ga mutane kenan, har yanzu bai rufe ba, wanda duk ya ce zai gwada gashi ga Alkur'anin nan, gashi nan an gagara yi. Ina gaya mana wata shekara can shekarun baya wasu malamai suna ba da labari an taɓa buga wani littafin wani Alkur'ani, a cikin wannan da gangan sai aka shafe wata kalma ta gair. Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa a Ali Imran, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, sai aka cire ghayra din, wa man yabtaghi al-islam dinan, sai a ci gaba da ayar falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ranar da mushafin ya fita ranar duniya baki ɗaya ta gane an yi wannan, an buga littafi, an buga Alkur'anin da aka goge gaira a ciki. Ranar da ya fita ranar aka gane. To na in ba mu'jiza ba ne ranar da ya fita. Kuma yanzu makaranta Alkur'ani ba, wato ba sai ka yi wannan ba, ba sai ya maka idansa ba, kana ajiye allanka in dai ka rubuta Alkur'ani ba daidai ba, wallahi yana hanga zai gane nan ba daidai ba ne. Idansa ne bai nuna masa wannan an yi arrangin din shi daidai ba. Kuma da ya duba sai gane, awu kaga ko kaza ne. Kana kallon allon zaka gane can wajen da can wajen. Ba ana cewa wani mutum idan aka ajiye allo haka yake yi ba, haka haka yana nuna gyara. Suka ce masa ya ake yi kike haka? Yace ai yanda ka san an watsa raƙuma a cikin garken awaki haka nake ganin bakin Alƙur'anin da duk ba daidai yake ba. Duk bakin Alƙur'anin da ba daidai yake ba, yadda ka san a ɗauki raƙuma sai a jefa su a garken awaki. Kai haka haka, saboda haka da ka ajiye Allah haka zai riƙe yi haka haka yana dangwala duk nan, duk ba zai ce nan gyara kaza amma ba daidai ba ne da ka duba, saboda ai bai ma duba ya ga kawai ba daidai ba, arrangement din bai daidai ba kawai haka abin yake. Saboda haka Alkur'ani ne kawai ya samu wannan abu, babu wani littafin da Allah ya ba shi haka. To kuma ana iya kalubalantar mutum da shi, to mu'jiza kenan. Saboda haka Alkur'ani kadai mu'jiza ne, shi yasa aka ce shine ma mafi girman mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sannan as-salafus salih suna yin itlaqi tab'an lil Qur'ani, suna bibiyan Alqur'ani alal mu'jizati, akan mu'jiza sai su ce mata al-ayat, ayoyi. Shi ma Allah wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ai mu'jiza yake nufi. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa atayna thamudan naqata mufsiratan fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Saboda haka al ayat Allah yana ambaton su da suna mu'jiza, su ma salafus salih sun tafi akan haka. ولقد أظهر الله على أيدي كثير من الصالحين كرامات عديدة, الله يا بينر أبسا ما في يوا دغ باينسا كرامومي ما سيوا نقلت عنهم أن شروط دغ وجنس بالأسانيد الصحيحة المتصلة, da sanadai waɗanda suke ingantattu kuma sun sadu har zuwa inda ake so su je, fa wajaba qabuluha, ya zama tilas a karɓe ta kenan. Innal imana bi thubutil karamati lil awliya'i wajibun, kayi imani da tabbatuwar karamomi ga waliyai wajibi ne wannan imani. Wujubu baqil aqaidid diniyya, wajibi ne irin wajabci na sauran aqidu na addini. Bi shahadatil kitabi was sunna, da shahada ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa wuruduhuma bizalika, da zuwan su da suka zo da haka. Wal arifuna, su arifai masana Allah, la yaqifuna ma'aha Wa yarawna man waqafa indaha wa ja'alaha ghayatahu wa maqsudahu faqad khada'a aw khudi'a. Yace su kuma arifai ba sa tsayawa su ce kawai za su tsaya akan maganar zancen sai an nuna karama. Suna maganin wanda ya tsaya yana ta kallon karama, ya sanya ta ita ce makurarsa, gayarsa, ya sanya ta ita ce maksudinsa, abun nufinsa, to wannan hakika ya yaudaru, an yaudare shi, ya yaudaru. Wala yub'id, kuma abun ba zai zama yayi nisa gare shi ba, ko wala yub'udu, ba zai zama abun ya zama mai nisa ba, an yuhlikahu zalika, wannan tsayawar da yake na kallon karama yana iya halakar da shi. To kaji maganar da nake gaya mana. So da yawa akwai mutanen da suke ɗaukan wani abu a matsayin karama ko da ba karamar ba ne. So da yawa akwai mutanen da suke ganin duk abin da ya faru a hannun suwa ne, to wannan abun ba karama ba ne, ko ma meye shi, saboda suwana ne ba wannan ba, wato class war ne kenan, yaƙi ne na class, su kaza ne, su waɗancan su kuma kaza ne, shikenan. Kuma ita karama Allah yana sawa wani daga cikin bayinsa, bai ware waɗansu mutane sai daban ba kawai a cikin haka. Yana iya sa wannan mutumin a bawa ne daga cikin bayin Allah, Allah ya sa karama a wajensa, amma shi sana'arsa magini ne. Allah ba ginin yake kallo ba, nagartarsa yake kallo. Ba za a ce a wannan mutumin ai lecturer ne, ai Dakta ne a aji, saboda haka ba za a sa shi ba a ciki. Wannan ba a ce ga likita ne, wancan likita ne, ba za Allah ba ruwansa da wannan likitancin, yana nan, wannan bawa ne daga bayin Allah. A bisa ga haka akai ka je ka ji yadda Allah Ubangiji yake saka karama a hannun makaranta Alkur'ani, wanda su ba abin da suka sani sai Alkur'ani. Akwai malamin da duk bakin Qur'ani ba inda bai sani ba, amma hukunci ko a cikin Ahdari ba zai iya warware ma shi ba. Makarancin Qur'ani ne kawai, ko kuma makarancin Qur'ani ne tsaba, saboda makarancin Qur'ani ba za mutum ya ce masa kawai a ina makarancin Qur'ani ba kawai ba ne, sai dai a ce makarancin Qur'ani ne tsaba, amma hukunci ko a Ahdari ba zai iya warware ma shi ba. Ba da an ma kawo sai ce a wannan ku je wajen su malam wane, ba ma zai sa kansa ba. Amma fa duk lungunan Qur'ani ba wanda bai sani ba, kwararo kwararo, ɗaki ɗaki, lungu lungu, sako sako, iya sani na Alqur'ani. Sai dai fa ijazi na Qur'ani, wannan kuma ba wanda zai fi ƙarfin sa, amma dai ba dan bai sani ba. Yawwa, haka yake. To sai yake cewa hakan yana iya halakar da shi in lam yatadarakahu al-maula, idan Allah Ubangiji bai riske shi ba, bi lutfihi, da lutfinsa. Thumma inna a'zama al-karamati 'inda al-kummal, sannan mafi girman karama a wajen cikakkun mutane shine al-istiqamatu, tsayuwa ala shari'ati, akan shari'a. Wannan ana magana akai. Al-Junayd yana cewa, ya ce ai baka sani ba, kar ku riƙa ruduwa da wannan abun da ake nunawa. Yace shedan yana da damar da zai iya tafiya akan ruwa, kuma yana iya tashi akan iska, amma akwai abu ɗaya da ya gagare shi. Me wannan abu? Istiqama. Ita ce in kun yi shine magana. Kuma wani malami ya ce laqad mashabil yaqini rijalun ala al-ma'i wa mata bil atishi rijalun wa hum afdalu minhum. An samu waɗansu mutane saboda tsabar yaqini sun yi tafiya akan ruwa, amma ga wasu can sun mutu a kishirwa da kishirwa a jeji, kuma waɗannan wanda suka mutu da kishirwa ɗin sun fi waɗancan matsayi da martaba a wajen Allah. Kina kaga abu ne na Allah subhanahu wataala. To shine sai yake cewa al-istiqamatu, yin riko istiqama ala shari'ati, akan shari'a, wa tamassuki, da yin tamassuki bis sunnati tahira, da sunnar Manzon Allah tsarkakakkiya, shine mafi girman karama a wajen masu kummal, cikakku a wajen mutane. Wa min a'zami wa akbaril karamati, yana daga mafi girma mafi ɗaukakan karamomi aidan wurudul waridati, zuwan waɗansu ababen da za su zo, amma sai su zama almashubati, an abokance su, bi nuri ta'rifi alal qalbi, da haske na sanin Allah akan zuciya. Fa innal quluba, su zukata, falasatun, su uku ne: qalbun afada al haqqu alayhi al anwara wal uluma ifadatan mashubatan bil i'lam, fadhalika qalbun ikhtassahu Allah bin nubuwwati war risala. Yace to wannan akwai wani zuciya wanda Allah ya kwaranyo gaskiya da haƙƙo a kansa, wanda Allah subhanahu wataala ya kwaranyo al'anwar, hasake da kuma ilimai, wani irin ambaliya wacce ta zama abun haɗawa da sanarwa da shi ya kai wannan matsayin.
Ai ce masa ake har ma zaka ai shi sa manzo sai ce inni lakum rasulun amin ko inni lakum nazirun mubin. Kaga duk suna faɗa inni lakum rasulun amin, har ya ce fattaqullaha wa ati'un. Qala ya qawmi inni lakum nazirun mubin an ubudullaha wattaquhu wa ati'un. Ai wannan Allah ne ya sanar da shi. To kaga wannan an kwararo mar hasken kuma an sanar da shi matsayin. To wannan Allah shine sai ce fazalika qalbun ikhtassahu Allah, Allah ya zaɓe shi bin nubuwati da manzanci, war risalati da kuma annabta da manzanci. Wa qalbun, akwai wani zuciyar da afada al-haqqu alaihi min anwari wa ulumil anbiya'i, shi kuma Allah ya kwararo masa wani abu na daga haske da ilimman annabawa. Wa akrama Allahu sahibahu bi ta'rifi, Allah kuma ya girmama wanda aka yi ma wannan abun da sanar da shi, bi anna ma warada alaihi min Allah ta'ala ala wajhi karama, cewa abun da ya zo masa daga Allah ɗin nan ya zo ne a hanya ta karama. Fa zalika qalbul wali Siddiq al-muqarrab, wannan shine zuciya ta waliyi siddiqi al-muqarrabi, abun kusantarwa. Wa qalban taridu alaihi al-ma'arif, ya ce akwai kuma wani, wa qalbun, akwai wani zuciya wanda taridu alaihi al-ma'arif, ma'arifa da sana-sane za su zo masa, shi kuma khuluwan min at-ta'rifi, ba sai ya zama ya keɓantu wannan abun daga sai ya gane meye ba, shi kansa bai san meye ba, amma Allah Ubangiji ya sako shi. Fa huwa, shi wannan in naqala, in ya naƙalto nasaba, sai ya danganta ya ce ga inda ya sako. Wa in talaqa, in kuma shi ne yayi talaqqi, za'ama bi annahu iktasaba, sai ya ce na gano, na nemo, haka yake yi. Amma karama ce, wani ma ya nemo din. To kaji wannan kenan. Wa zalika qalbul mu'min al-adi, wa qalbul mu'min al-adi, wannan shine kalka zuciya na mumini kawai, adi kawai, wato mumini haka kawai, ordinary shine. Fal qulubul lati anara al-haqqu bi ma'rifati, zukatan da Allah ya haskaka su da ma'arifansa, wa qarrabaha, ya kusantar da ita, wa adnaha, ya kusantar da ita dai hawa yau bi lutfi, da tausasawansa, hatta ta haqqaqa bi maqamatil yaqini, hatta samu tabbaci a maqamatil yaqini, haythu Aqaba fana'aha baqa'uha wa mahwaha sahawuha. Yace da ya zamanto baqa'inta ya biyo bayan fana'inta, sahawunta ya biyo bayan mahawudinta, wato da ta ƙare sai ta wanzu, da ta goge sai kuma ta tabbatu, sai ta watsake. To in ta gano wannan, fa haziyat bi izni da'awa, sai ta rabauta da izini na da'awa ila Allah, zuwa ga Allah, ala basiratin, a bisa ala basiratin bayyina, a bisa basira ta hujja, wa shahid, da shahidi, wal ittiba, da kuma bibiya. Hazihi alqulub, waɗannan zukatan, tazharu ala ashabi hal karamatu, akwai karamomin da suke bayyana a bisa ma'abuta ita, wa hiya la taqifu ma'aha, ba za ta wanzu akai ba, ta tsayawa a tare da ita, lima hiya alaihi min at-tahaqquqi bi ma'rifati Allah allati la yabqa ma'aha shuhudul khariqi. Yace saboda ita tana kan wani abu wanda take kan sanar samun tabbaci da sanin Allah, wanda ita wannan ma'arifar in an same ta to ba a ganin wanda yayi abun da ya ba da mamaki, aslan ba a ganin sa, saboda an san wanda yayi abun mamaki mai abun mamaki ne guda ɗaya, Allah madaukakin sarki. Shikenan sai ya zama abun ba zai tabwanzu ba. Wa ala kulli halin fa inna mawjatil ilhad al asri, sai ce to akan dai kowane irin hali, ji Maulana radiyallahu anhu warda, mawjat, ya ce kaga wannan ambaliya da irin guguwa da take tasowa na ilhadi na wannan zamanin, wa mawdatu shakki, da yayin da ake yi na shakku wa tashkiki, da sa mutane kokonto, allati tafashshar, wanda ta yaɗu fi hadha alwaqti, a wannan zamanin, affarat fil uquli, ta yi tasiri a zukatan mutane, wa hajabatil qulub, ta yi ƙoƙari ta sha makanta zukata, anil imani bil karamati, har ma suka daina yin imani da karamomi din. Karamun ƙarya sun yi yawa, su kuma sannan ƴan bid'a masu runtan karama su sun yawa. Sai aka haɗu aka yi wa karama taron dangi, ga masu karamun ƙarya, ga kuma ƴan bid'a masu yawa babu karama. Shikenan sai aka haɗu sai aka yi wannan akai a ciki. To shi kuma ka san ɗan bid'a baya yin shiru, Sai ya ta magana, shine a loudspeaker, shine a social media, shine a gidan talabijin, shine a gidan rediyo, wai dole sai ya kore abin da yake tabbatacce a cikin wannan aka. Wannan shine salo na yan bid'a. Wa asbaha mawqiful maddi al-mulhid alladhi ya'budu al-asbaba, sai ya zamanto matsaya ta wanda yake maddi mulhidi, wanda yake bautar dalilai, ba shi da ikon da zai iya zarce wannan don ya ga abin da yake bayan wannan dalilin. La yastati wa an yajtazaha liyara yadal qadir al-muqtadir tudabbiru al-umura, don ya ga cewa ga ikon mai iko nan yana jirkita al'amurra, ya ɗan zagaya bayan wannan hijabin kaɗan zai tarar da ikon mai iko. Abin da ake buƙata ya kai kenan, amma ya kasa saboda watakila gwaɗin wannan hijabin. Haka yake yi. Huwa mawqiful muslimi, shine matsaya ta musulmi, aliman malami diniyan na addini, aw musaqqafan ilmaniyan, ko mai wayewa na duniya, aw muta'aliman, ko mai da'awar sanin ilimi, neman ilimi, da'iyan, wanda shi da'awa ce kawai tsabarsa. Akwai alimun, akwai muta'alimun, wanda shi kullum ƙoƙarinsa ya nuna shi malami ne, saboda haka dan da'awa kenan. Fahum jami'an, dukkan su sun yi haɗin gwiwa, yajhadun al-karamat, suna inkarin karama. Wani yana ganin wayewa ce, haba ya za a yi kaza ya faru, ai ba zai yiwu ba. Duk abin da suka yi ƙoƙari suka kore a matsayin karama yanzu ya tabbata a ci gaban zamani, ko ba wanda ya isa ce ba haka ba. Ana ba da wata labarin wata karama da ana cewa wai Shehu Dan Hojo ya yi magana da wani almajirinsa, ko a nan Katsina ne ko a ina ne, aka ce ina ba zai yiwu ba, hankali ba zai ɗauka ba. Yanzu a ce bidiyo call za ka yi da mutumin da yake China, idan da za ka yi masa dakuwa da hannunka zai ganka, ƙarewa kenan. Kaga amma kuna ta tattaunawa har yanzu akan wannan abun bai yi ba. Shi Shehu wane ne ma, Shehu waye yayi wannan abun da ke akwai din a cikin. Amma matsalar shine dalilai idan sun haɗu na ayi abu, sai kaga abun ya tabbata. Sai a ce ya ake yi a yi magana da mutumin da yake China ta dalilin waya, ya ake yi a yi waya, ya zama wannan wanda zai kira yana da lambar wancan wanda za a kira, wancan ɗin ya zama yana online, wannan ɗin ya zama ya sa lambar daidai, dan da ya kuskure rakam ɗin ko da ko ba daidai ba, da ya kuskure ɗaya sai ya zama wannan ma sirrul huruf ne, sirri ne na haruffa da lambobi Allah yake so ya bayyanar. Shi yasa sai ya ce to bari ya bayyana muku wannan abu. Harafi ɗaya idan ka kauce, password ɗin wayar kama da kake sawa aljihu ba zai ta buɗe ba, saboda ka kauce harafi ɗaya, lamba ɗaya. Akawun ɗinka na bankinka za ka sa ATM ka yi misin lamba ɗaya, nan wajen zero ne ka sa number 1, ai ka ƙara wa zero yawa, ba zai fito ba, bai baka kuɗin ba, saboda sirrin da Allah ya sa a cikin rakmu. Komai Allah ya bashi wannan damar. Sai aka ce da zarar waɗannan dalilan sun haɗu, sai in an yi magana sai wancan ya ji. Amma tambaya a nan, menene yake isar da wannan saƙon bayan an haɗa wannan sabubban? Me yake fitarwa da wannan? Wa yake isar ma wancan wannan saƙon? Shi ma in ya faɗo ya dawo masa da wannan akai. Wa yake isar da wannan abu? Allah. Ikon Allah. Auto wannan ikon Allah shine aka ce wancan wali yayi magana da wancan almajirin nasa. Wannan ikon Allah shi din ne a can wajen. Kuma su ma duk sai da suka haɗa waɗannan dalilan, yaƙini, imani, wanda a soyayya, sallamawa, duk su ne suka harhaɗu. Lamba, rakam, mene, network, haka su ne suka harhaɗu. Yaƙini da sallamawa da imani da soyayya, aha, network da cajin, dan wayar ma in ba ta da caji sai a ta kira ba za ta shigo ba. Saboda haka wannan cajin batirin da za a yi a ciki, ai nan ne soyayya take shigowa, ai soyayya da ita ake cajin batir ko. To su aka tattara waɗannan abubuwan, yanzu canza musu suna ne kawai ba aka yi. Cajin batir shine ma'anar soyayya, yaƙini shine lambar, network ɗin kuma shine imani da cewa Allah yana da iko da zai yi kuma shine network ɗin ai. Sai aka har hada su aka wannan. To duk wannan abun in ga ma bi kul uku, wallahi in ga ma sai ya tattare don kwafi kwakwalwar mutum ya kasa gane waɗannan abubuwa akai. Kai Allah dai ka ganar da mu.
Maulana radiyallahu anhu ya ce sai suka tattaru baki ɗaya suna musun karama, wa yunkirunaha, suna inkarinta, ma annal kitaba, tare da cewa littafin Allah, wa sunna, da sunnar Manzon Allah, asbata hadhihi karamat, sun tabbatar da wannan karama, wal mushahadatu al iyaniya, haka kuma gani na ido da ido, gwa da gwa, tuqdi bi dalali haula al jahilina, tana ba da fatawa ko tana tabbatarwa da bata na waɗannan mutanen da suke musun wannan karama din. Wa ma Ahlus sunnati wal jama'a, su kama Ahlus sunnati wal jama'a na gaskiyar, faqad asbatuha, sun tabbatar da ita, bima asbatu bil mu'jizati lil anbiya, da abin da suka tabbatar da mu'jiza ga annabawa. Wala nutilu bi zikri tafasili hadhihi al karamati, ya ce ba ma za mu tsawaita ga ambatan rabe-raben wannan karamomin ba, inji Maulana Sheikh radiyallahu anhu. Ghaira anna nushiru ila mawadi'iha, sai dai za mu iya nuni akan ainihin gurarenta, wanda yake so sai ya je ya duba, wa amakiniha, da guraren da take, liyarji'a ilaiha man arada, dan wanda yake so ya ƙara samun faɗi na bayani fiye da wannan maganar da muka yi, sai ya je can ya duba. Radiyallahu anhu shaykh. Wa dhalika li anna tawa'if at-takfiri, saboda gungu gungu na jama'ar kafirta mutane masu rabon kafin kafin dina a tsakanin al'umma, su ka'idansu sun zama tukazzibu, suna ƙaryatawa, bil karamati kulliha, da karamomi baki ɗayansu, ba tare da istisna'i ba. Su kuma abin da suke dangantawa shine wajen suwa ta bayyana, wajen suwa ne to kawai ba ta da kyau, ƙarya ce, shine dalili kawai. Don me yasa za ta faru a hannunku? Ba su yadda ba. Wa iza nusibat li qaumin fil qur'ani, idan kuma suna cikin karatun alqur'ani sai aka danganta ta da waɗansu mutane a cikin alqur'ani, tahayyaru fi amrihim, to nan zaka ga dambar dambar, sai su kidime a cikin al'amarin su. Fa ba'dhum, sai ka ji waɗansu daga cikin su yan bid'an yana cewa innahum anbiya, ai waɗannan mutanen da aka dangana wannan karamar gare su ai annabawa ne, kenan mu'jiza ce. Wa ba'dhum, wani kuma daga cikin su wani sai ya ji furiquhu, sai kaga yawunsa ya kafe a bakinsa, fala yastati'ul kalama, ba zai iya magana ba. Ka je ka ga yadda suke fasara ayoyin da suka yi magana akan Ashabul Kahfi war raqim da irin abubuwan da ake musu akai. Su kissan Asif bin Barkhiya, ko kuwa allazi indahu ilmun min alkitabi, wanda ya kawo gadan Balkis ko gadan Malikatu Saba. Ka je yadda ake kaiwa da komowa. Ka je yadda ake tattaunawa wajen Khadir da Musa, sahibu Musa. Kaji cewa ake ai annabi ne. Abinda muke gaya wa mutane, Khadir ko annabi ne bai kai Annabi Musa ba. Amma me yasa ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Ko annabi ne, mu ɗauki Khadir annabi ne, ya kai Musa ne? Kai Musa? Haba malam, Annabi Musa lafiya ne? Ai ko annabawa in ga maka ba ƙaramin wannan wanda ana magana ana cewa an ce mafifita a cikin annabawa guda biyar, wanda ya fi fifiko a cikinsu sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mai daraja ta biyu aka ce Annabi Ibrahim, amma a daraja ta uku sai da aka yi kan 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 ana wasu sun ce Annabi Nuhu ne, wasu sun ce Annabi Musa ne, wasu sun ce Annabi Nuhu ne, wasu suka ce Annabi Musa ne. Wanda suka ce Annabi Nuhu ce mutumin da ya shekara 50,000 yana da'awa. Wanda suka ce Annabi Musa suka ce mutumin da ya gwagwarmaya da Fir'auna, mutum ɗaya a cikin wannan sai an tara mutum 70,000 ko dubu sau dubu, sannan a ware da matsayar Fir'auna guda ɗaya ta kafirci. Gangariyar kafiri ne a Fir'auna. Irin mana shi uluhiyya yake danganta kansa da shi, ana rabbukumul a'la, haka yake cewa. Eh, ma alimtu lakum min ilahin gairi, haka yake cewa ba. Ban san kuna da wani Ubangiji ba in ba ni ba. Haka nake cewa, ya ce ana rabbukumul a'la, la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al Musa yake ga wannan abu fa, inda za ka riƙe wani Ubangiji ba ni ba sai na saka kurkuku. To wannan shine abin da ke akwai. To sai ka je an buge an ce wai waɗannan mutanen a me ne sunan su, annabawa ne. Wani kuma ya shiru ya rasa me zai ce. Fa qissatu Ashabil Kahfi, kaga kisan nan ta Ashabul Kahfi allati tadammanat bayana baqa'ihim fil nawmi, wanda ta tattaro bayanin wanzuwansu a cikin bacci a haya'a Ahya'an, suna rayayyu, salimina, kuma lafiyayyu, min jami'il afati, daga dukkanin rashe-rashen lafiya da cututtuka. Shekara 309, wa labisu fi kafin 300 sinina wa zadu tis'a, suna kwance a wannan yanayin. Wa yake juya su? Allah yake wani qallibuhum zatal yamini wa zatal shimal. Mu fa muke jijjirkita su. In sun gaji da baccin ta gefen dama sai mu juya, sai su koma ta hagu. Gara ba ta ci jikinsu ba, kuɗin cizo bai cije su ba, sauro bai hana su bacci ba, zafi bai hana su bacci ba, iska bai hana su bacci ba, rana ba ta hana su bacci ba. Wani mutum daga cikin mutane ko wani mugu daga mugaye bai shigo ya zo wajensu ba, har karansu da shi aka wannan shekarun, kuma da shi aka farka. Kare na Ashabul Kahfi, shi kansa wannan karen Allah ya sa shi a Alkur'ani. Kafun, lamun, ba'un, ha'un, mimun, duk Allah ya baka lada goma goma akan sunan kare. Kalbuhum, idan ka faɗa in kana karatun Qur'ani. Wane mutum? To wannan kissar min al-karamatil bahirati, daga karamomi ne wanda suke masu kidamar da hankali. Faqra in shi'ita, in kaga dama karanta, in tuna ma maramin qaulihi ta'ala, fara daga zancen Allah da ya ce am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba id Awal fityatu ila al kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labisu amada nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun. Kadai sunan kenan, ba annabawa ba. Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qalu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata, har zuwa fadar Allah da ya ce wa labisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Kun sami ba ko ina jin yawwa. Haka Alqur'ani yake koro mana bayanin su. Yusajjilu alqur'ana alkarim hadhihi alkarama, yusajjilu alqur'anu alkarim, haka za yusajjilu alqur'anu alkarim, haka alqur'ani mai girma yake yi mana bayani akan hadhihi alkarama, wannan karama, fi haqqi haula'i alawliya, a haƙƙin waɗannan waliyan. Wa takzibu zalika, wa takzibu zalika, ƙaryata haka, dalalun, bata ne, yukhrijul insana, yana iya fitar da mutum, min da'iratil Islami, daga da'ira ta musulunci, ila radghatil kufri wal khabali, zuwa ga tabo da kuma damalmalewa ta kafirci da fagamniya da rasa inda mutum zai sa kansa. Wannan abin da ya kamata kenan a lura da shi. Wa kazalika ma jara li sayyida Maryam alaiha salam, haka abin da ya kwaranya ga sayyida Maryam alaiha salam, hina aja'a hal makhadu, lokacin da naƙuda ta zo mata, ila jiz'in nakhlati, lokacin tana wajen kututturan dabino ɗin nan, wa khataba hal haqqu bi wasitatil malaki, Allah ya magana da ita da wasita ta mala'ika, bi qawlihi, da Allah inda ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit aw tasaqat alayki rutaban janiya, tusaqit alayki rutaban janiya, danyen dabino wanda yake abun tsinkowa nan take zai fado a gare ki. A nan kadai ka kalli wannan magana. Sai da Maryam alaiha salam ta, bari mu karasa wannan din sa kai sai mu tsaya akai. Wa ma saqahu Allahu ilayha min al-arzaq al-hissiyya, da abin da Allah ya koro zuwa gare ta nan daga arziki wanda ake gani a fili, fi mihrabiha, a wannan mihrab din nata da ake ce mata da take zaune tana ibada. Iz kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajen wannan ibada ta waje da inda ha min hadhihi al-arzaqi, sai ga wani abu daga wajen ta na daga waɗannan abincin, al-kathir tayyib, mai yawa kuma tsarkakakke kuma fresh, wanda nan kamar aka tsinke shi. Har ma ana cewa wai a wajenta sai ya samu kayan marmarin da ake samu lokacin sanyi, amma sai same shi a lokacin tsakiyar zafi. Kayan marmarin da ake samu lokacin zafi sai ya same su a wajenta a lokacin tsakiyar sanyi. Misali yanzu a me ne zaki yi? Kawo mangoro ko? Mangoro ya fara yanzu. To kuma me wanda yanzu ba lokacin yinsa ba? Rake. To sai kawai ya tarar da rake yanzu kuma fresh. Lokacin da ake samun rake kuma ba a samun mangoro, kawai sai ya tarar da mangoron a wajenta.
Kamar yanzu misali, yanzu akwai wani abu da ake wannan akwai wanda sai damuna ta yi, irin wannan faru ɗin nan, yanzu za a samu faru yanzu a yanayi, to kawai sai je tarar da faru yanzu a wajen. So kaga wannan ko dai baka ce ko me ba, ita ma da ya tambaye anna nake haza, sai ce marme huwa min indillah, daga wajen Allah yake. To kama qassa Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da labarin nan a cikin sha'anin ta suratu Ali Imran: kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah. Fa hadhihi karamatun, wannan ma karamomi ne, sajjala al-Qur'anu, Allah ya maza Allah al-Qur'ani ya sajjala ta, ya kawo ta a bisa tsari da daidaito fi haqqi sayyidati Maryam alaiha salam, a haƙƙin sayyida Maryam alaiha salam. Wa Maryamu, ita ko Maryam siddiqatun, mal masihu Maryam illa rasulun qad khala min qabli rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am, ba wa kull wa ummuhu nabiyatun ba, siddiqa, haka Allah ya ce mata. Min awliya illahi almuqarrabin, daga bayin Allah, waliyan Allah ne makusata ga Allah. Wa laysat nabiyatan, ba annabiya bace, bi ijma'i ahli sunna, da ijma'i ahli sunna. Kaga wannan abin da ke akwai kenan a ciki. Amma sai da Maryam, wani abin da zai baka mamaki a cikin sha'aninta, shi yasa zaka ga cewa wato dole hankali ya tashi ga zuwan Annabi Isa. An zo bakin kogi, masu wanki na yi, masu wanka na yi, sai da Maryam ta fita tare da jama'arta, tana yar budurwarta, sai ta koma gefe da niyyar za ta ɗan yi keɓance ta buƙatar ta ɗan adam. Inda ta koma da ta zama daga ita sai ita kadai, kawai sai ta ga mala'ika ya zo mata da sifa ta mutum. Tana ganin shi, kai Allah ya tsare ni da kai, dan in dai kana jin tsoron Allah kai ce a'a kwantar da hankalinki, ni dan aika ne na ubangijinki, kuma abin da ya ce na gaya miki zai baki da, ya ce za a baki da ɗan mai kaifin hankali tsarkakakke. Kai kana maganar da ta ina, ni ba ta aure bace, ko ba wanda ya taba kusanta ta. Yace to wallahi ni dai haka saƙon ya zo, kowa wanda ya ce na gaya miki magana ya ce abu ne mai sauƙi a wajensa, har cewa in ce miki zai sanya shi aya ga mutane kuma rahama daga wajen su waɗanda suka aiko ni din. Kuma ya ce na gaya maki al'amarin zartacce ne, ba wai abin da muke tattaunawa ne, ba ra'ayin ki muke nema ba. Wa kana amran maqdiya, an gama hukuncin. Ana gama wannan maganar kawai fa hamalatu, sai ta samu ciki, kawai sai ta ga ciki. Dan Allah ka gaya mun a nan wajen ya za a yi wannan aka a ce kawai sai ciki. Sai ta ƙara yin nisa, fanta babat bihi makanan qasiya, ta ƙara nesa da inda wannan wajen yake, ga ciki a tare da ita. Tana zuwa ta samu waje za ta tsaya, ta zauna a gindin wani kututturen dibino, kututturen dibino ta zauna a gindinsa, kawai sai naƙuda ta zo mata. Mutane mu kalli wannan abun da safe fa, da hantsi aka yi wannan hirar, ta tafi ta ƙara nisa, yamma tana yi kawai naƙuda ta zo. Ta ce ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sai kawai ta amma a la ta zani, ana mata magana ta ƙarƙashin ta, wasu ce Isan ne, wasu ce a'a wani abun ne daban, wasu ce mala'ika ne, ko ma waye, fana da hamin ta ce Allah ta hazani, karki bakin ciki, kadda ala rabbuki la taki sariya wa huzzi ilayki. Ku tutturan dibino an datse shi fa, amma aka ce mata huzzi, ki jijjiga, kuma tasaqat alayki, sai kawai aka riƙa ganin kuma ƴaƴan dibino ɗanye suna zubowa daga sama, kututturan kuma shi kuma a gindinsa ga taka ta jijjiga shi, sai kuma abu ya riƙa wannan wani abin da Allah ya za a yi hankali ba zai tashi ba. Yankakken dibino kututturansa, ba bishiyar dabino ba, juz'in nakhlati, haka Allah ya faɗa a Alqur'ani, ko ba za ka iya tayarwa ba, dan haka ne aka jijjiga kututturan dabino wanda yake a ƙasa, kuma ƴaƴan dabino ɗanye suka riƙa zubowa daga sama. Tasaqat alayki, tusaqit alayki rutaban janiya. To yanzu ya zan yi da wannan abu? In kika ji abun da shakku zai zo maki a cikin sha'anin mutane, ki ce to ni na yi bakancan azumi na magana, ba zan ƙara magana ba. Shi kenan ta tafi da shi. Suka ce ai ko kin zo da abin da dole zai mu shakku a kansa. Ina kika samu wannan yaron? Ma kana abokin ra'asa'i wa ma kana ummuki bagiya.
Sai ta to gashi nan dai fa asharat ilai, sai ta nuna masa. Ta ce ah, ya za mu yi magana da mutumin da yake cikin tsimman jego, yaron da yake cikin kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Anan aka ce sai Annabi Isa sai ya miƙe daga yana tsimman jego, sai ya miƙe ya zauna, sai ya haka da hannunsa. Sai ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai ya koma ya kwanta, sai lokacin da ya isa yin magana kuma ya ci gaba da magana. Shi yasa Allah ya ce ha ha zalika Isa ibn Maryama qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. To shi ya fasalafa al'azabu min bainihim, sai suka rarraba suka ce a wannan mutum, wannan mai wannan maganar Allah ne. Wasu suka ce a'a ba Allah ba ne, amma dan Allah ne, tunda in ba Allah ne babansa ba waye babansa? Suka ce ku kun je nesa, ai ita kanta Maryam din ba Allah ce. Shikenan haka abin yayi aka yi. To wannan kissar tata ya za ka kwatanta ta a nan wajen? Allah ya kawo ta Alkur'ani. To za mu tsaya a nan wajen insha Allah ta'ala. A darasin mu na gaba za mu ci gaba da kissan Asif bin Barkhiya da magana shine allazi indahu ilmun min alkitabi kenan da ya ce ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfu, da maganar sa akai. Sannan kuma sai mu ci gaba da magana dan Maulana radiyallahu anhu ya kawo misalai, sai ya riƙa kawowa kissa karama da ta faru a hannun Sayyidina Abubakar, karamar da ta faru a hannun Sayyidina Umar, karamar da ta faru a hannun Sayyidina Usman, karamar da ta faru a hannun Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To abin da yasa ya kawo su don ya zamanto in za ka fara sokewa to fara soke wannan abin da ya faru a cikin sahabbai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam karamomi da yawa sun faru a tare da su. Su Imran bin Husaini suna jin sallamar mala'iku, suna jin tasbihin mala'iku, haka duk ana jin wannan. Akwai su Khalid bin Walid wanda aka kawo masa guba, suka ce in addinin nan naku gaskiya ne ka sha wannan abun. Yace in na sha za ku musulunta? Suka ce eh. Ya karɓi guba poison, ya tsaga ya kwankwale, sannan ya gyara ɗamararsa ya hau sirdi, ya ce ta ko a cika ka'ida ko mu fara abin da ya kawo mu. Haka ba abin da ya same shi ba, saboda ai cutarwa wanda yake sa cuta a jikin abu mai cutarwa waye? To kuma shi ke cire cuta. To kawai ya ce Allah ma yi min maganin wannan abun, shi kenan kawai ya shanye shi. Ka gani? Amma dai yanzu dai karkai gangancin shan kan wannan abu. In mutum ya gani sahabi ne na wajen Allah, waɗannan mutanen suna da wani abu na daban wanda sauran jama'a ba su same shi ba. Shi ganin da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake wato kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato akwai wani abu wanda yake duk wata tsatsa ta ido da ta zuciya da ta ruhi da ta jiki da kallon Annabi ake wannan ɗinta akai. To kuma daga nan ake taro dukkanin abin da zaka samu. Akwai wata tsaka da wata fawa wacce take haifuwa sakamakon ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke da wannan yaƙinin. To wanda duk ba su ba kuma ba haka ba ne. Da haka sai a yi baya baya dai. Na'am.